Yawwa. Shigo, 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 shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, yawwa. Gata, gata, gata.
Gani ne.
A'a.
Ya gida?
Amini na.
Lau.
Ya garin?
Wannan ka kamu?
Eh?
Wannan ka kamu?
A wannan kin san yadda muke da shi?
Matsalar ku. Me ya kashi?
Ai duk garin ranka ta kaf kaf garin nan ban da babban amini da ya wuce.
Ai kashin awaki.
Kuma duk abin da ya faɗa kamar cewa ta.
Au. To ce mun.
Eh to.
Ka san dai duk na zo ne maka komai.
Ba da bala'i na zo ba, ba da masifa na zo ba. Magana ce za a yi ta dalla-dalla. Ke yar mahaukaciya ina ce da za ki ce wai shi ba zai yi aure ba. Sai ke kaɗai zai zauna da ke. Ɗan wasu ce ke kike. Misali.
A zan tsaya.
Sannan lokacin da muke zuwa gidanku, na tabbata akwai lokacin da aka ce za mu je mu gaishe da babanku. Wacan uwar waye wacan ɗayar wadda daga su sosoyi aka ce kihiyar kihiyar ni?
Taka ce.
Kike ji? Ai, haka ne za ki kai.
A tare. Haka ne zaka.
Kai haka ne za ki
La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi.
za ki wani
Haka muka yi da kai. Haka muka yi da kai.
In ba mi ban ni za ki wa hauka.
Kai, haka muka yi da kai.
Sai mun yi.
Yanzu haka muka yi da kai.
Sai mun yi.
A rubuce muka yi da kai.
Oho, kawai.
Kai ne ka rubuta.
Oho, oho, oho.
La ilaha illallah. Ai ne ka haba da ka sulhu. Da ka sulhu. Inna lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Uwar gida. Wayo. Wayo Allah na a zo a taimake ni. A zo a taimake makwata ku zo ku taimaka min makwata. Makwata ku zo ku taimake ni. Don girman Allah makwata ku. La ilaha illallah daga sulhu. Sa sulhu kai. Wayo Allah na. Inna lillahi Allah taimake ni. Allah taimake ni. Ta taso. Ta taso.
Wallahi ba zan yadda ba.
Me Allah.
Wallahi. Kai ma ka ji abin da na ji. Kai ka kawo shi ka farfaɗo sai mu ɗora.
Wato abu kaman wasa kaman wasa.
Abin da ya ban mamaki wallahi.
Wato sai ciniki ya rushe.
Na gonar? Ga mutumin.
Salamu alaikum. Ga mutumin.
Gatari!
Salamu alaikum.
Gatari!
Salamu alaikum. Gatari.
Ko bacci kake ne?
Haba gatari.
Wallahi ba bacci nake ba.
Haba gatari.
Wallahi ba bacci nake ba.
Amma mutum ya zauna shi kaɗai ya yi tagumi,
Yanzu gatari.
Allah
gatari ana ta sallama wajen sau huɗu.
A wannan zamani da ake ciki,
Salamu alaikum.
Haba gatari.
kai zo ka kaɗai ce kai kaɗai, ai
Wa alaika salam.
Ai a ai ni ba ma hawan jini ne zai same ni ba, ina jin tashin jini ne.
tunani ma sai ya dame ka.
Ni tashi zai.
Eh?
To me yi zafi haka?
Jinin?
Eh, a jinin tashi zai.
To da aka yi me?
Me yi zafi?
Ni da ni akan Ladiyo ce. Ladiyo matata.
Ladiyo iyalinka?
Eh, iyalinka?
Iyali na.
Eh.
Magana ka san zan ƙara aure.
Me ya same ta?
Na zo na samu Ladiyo, na ce Ladiyo zan ƙara aure.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh.
Ladiyo ta taɓire ta taɓire ta
A dama mata sun saba in za a yi musu kishiya
Wannan al'adarsu ce ai.
eh
su yi sababi.
Ai al'adarsu ce.
to amma ni abin da ne la'akari da shi, ai tun da ba jahila ba ce ta yi karatun alƙur'anin nan.
Eh. A
Wajen saukanta bakwai. Ko ba gaskiya ba, saukanta bakwai
Ya?
ina gatari.
Ladiyo.
Duk ilimin mace idan ta yi sauka 70, in dai ka buɗe babin za a yi mata kishiya.
In dai ka buɗe wannan babin. Ayya, ayya.
Kana nufin duk wayannan saukar ta sauke?
Wayo.
Ina.
Ta.
To wallahi daga zancen kishiya na ga kaf garin nan ba mutumin da zan kira wanda zai zo ya sulhunta na tsakanina da Ladiyo tun da
Eh.
Ya mata nasiha.
ya mata nasiha cikin abin nan.
Ya mata nasiha. Eh.
Na ga ba wanda na yi tunani sai na kira ɗan auta.
Eh. Da.
Ina kiran ɗan auta.
Ɗan.
Wallahi ɗan auta yana wallahi kuma ce masa ne in muka je magana a cikin ta tura a cikin silent ya bi da cikin ruwan sanyi saboda maganan ya shiga cikin sanyin zuciyarta.
Ɗan auta?
Ɗan auta.
Wallahi muna zuwa ka san Allah kamar yadda ka san shagon mada ya samu Abokin gabansa.
Eh. Abokin dambe.
Wallahi ya samu ladoji kake. Dim! Ya kara masa dim!
Duka!
Wala sai ya sha tuleta. Ya kira mun ruwa wallahi.
Yanzu ga tari. Ga tari kai ma an banda abinka.
To me na dariya?
A ai dariya ban dole ai dariya.
To me abin dariya dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Yanzu kai ga tari. Wanda ke dama sunansa gatari.
Wai Baka ji ba ai. Nace me ya mata? Ya sha.
Mata aure?
To tsaya.
Mata aure?
Kai in banda rashin hankali.
To ranan dai gidan damban da ake a sabon gari da gidana aka yi.
To in banda taɓaɓɓe ne kai ka rasa ga limamai, ga na'ibin masallacin unguwanmu, ga alaramomin unguwanmu,
Ga alaramomi.
Wai na ga na jikina
ga mutanen arzikin duk da suke unguwanmu, ka rasa wanda za ka ɗauka.
Sulhu.
Yawa matarka nasiha sai ɗan auta.
Wai na ga babban amini na ne na jikina ne.
Eh, ayo, ga amintaka nan.
To ai ga amintaka ya nuna ma.
Ƙwarai kuwa, kaga aminci.
Lokacin da na aure
Gatari ɗan auta.
Kaga aminci.
Dama shek alarama malam ya ce suna yakan ba halitta.
Wai ni ina A wai ni ina ganin wai yawa matan daushe ta na samu labari ta natsu.
Eh. Eh.
To ni ma na zo wai na tsada
Shi ne kai ma yanzu da taka.
To matar daushen me aka ce yayi mata ga wanda aka yi a gabansa? Dala ba shi labari.
Rabu da shi.
Ba shi labari.
Ana shiga fa da shi, daushen ne ya fara shiga.
Eh.
Shi ya biyo bayansa. Suna shiga da aka yi sallama sai ya ce au.
An ce ta
Sai ce me ya haɗa ku da ita?
Ka tsaya baka labari.
Da fa mari ya tare ta. Ina zuwa gabza mata mari ya ce yake me ya haɗa ku da ita? Dan malafar ubanki. Kawo riƙa zabga mata yarinyar nan mari.
To a taƙaice ma labari.
Kamar ubanta.
Eh, kamar ubanta fa.
Magana har kotu.
Har Har kotu.
Kotu.
Yanzu bari in gaya maka.
To ni yanzu Ladiyo ban san inda zamu ba.
Nan idan nan ido da idanta da kumatunta nan Ya yi tulu haka.
Sun haɗe.
Ya yi hakan nan.
To ni dai yanzu Ladiyo dai ta zama mai ciki biyu. Ita ba karuwa aka samu ba. Nan yayi wani tuluki, nan ma yayi wani tuku, yayi wani tuƙi.
Duk naushi ne.
Wallahi wani naushi dai.
Ba ka ji?
Dama naushin yunwa ce wallahi. Ina ji a yunwa ce yake sa me ce wallahi tallahi. Kamar haushe na yake.
To dan Allah dan Allah gatari.
Amma tsaya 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 ga tari.
Yanzu abin da za a Tun da wannan lalura ta samu, a ɗauki Ladiyo a kai ta asibiti.
Tsaya ga tari. Allah tsaya in baka wata shawara.
A duba ta a nemo lafiyar ta.
A'a, ba haka za a yi ba. Ayoyi da yake da wanda zai bashi shawara.
Wa?
Ai yanzu sake ɗaukar ta za ka yi.
Eh.
Ka kai wa ɗan auta ka ce mata
A wurin ma dan sadaka zan kaiwa.
A'a.
Kai dai ba mutunci ne.
Ai haka.
Kai dai wallahi baka da mutunci.
To me abu rashin Ka kai wa ɗan auta.
Kai dai ba dan albarka bane wallahi. A dan shawa zan kaiwa.
Ga shi larurar da ka sa nan ɗinta ya yi tuƙuiƙui.
To kai dai wallahi.
Ka sake duba ta.
Malam Jalo, wallahi wannan ba shi da mutunci.
A gatari.
Ana wannan ba imani na da shi ba. Ka ji wani ƙara
Tunda ka jarraba ka gani. Kai ma ka tabbata ɗan auta ba abokin shawara bane.
A ba a ni ba na san ma mu ƙara haɗuwa da shi wallahi.
Yanzu shawara mafi inganci a fara kai ta asibiti ta samu lafiya.
Shine. To ka ji magana ta gaske. Magana ta gaske.
Wai yanzu ba za a kai wa ɗan autan ba?
A kai dai wallahi ba dan arziki ba ne.
To Allah baka.
Da na tsokana ai
Kai dai ba
Ni shi kenan ba to.
magana tsokana
Kai fa baka da imani fa.
Wa ina da amini sama da shi ne?
Ba bai da
A to.
To mu rabu. Ko ubanka ne ya haɗa mu. Mu rabu. Ubanka ne ya haɗa mu.
Daga yau ka zama ba
To ko ubanka ne ya haɗa mu, mu rabu.
To shi ke na yi shiru.
Ka zama shagon
Dan girman manzon Allah kan karzuma mun da mu.
Na yi shiru.
Shagon ɗan auta zaka zama daga yau.
A. Man Jalo.
Allah ka zama zo mana.
A
To in ban da shauka
Ai sai ka ce kai ya kai ta asibitin ɗan auta. Ai Allah wai ce wai nan ɗin ta yayi tukwikwi.
ka ji wai kif
Nan kuma yayi dukukuwa ka. Laushi ta
Laushin goro. Laushin goro.
Allah wallahi. Ni yanzu duk shawarar da zamu yi a garin nan ba ni ɗan auta zan.
To yanzu idan ka ga na kira ɗan auta aiki a wannan He dai roro.
Allah wallahi. Na wake ba.
Ko jida ta.
Wallahi sai dai roron wake.
Ai ba dan na ga wahala zai.
Allah ya so.
Amma duk wani aikin hankali to ba ɗan auta a ciki.
Kai. Wai ka ɗauki matarka ka ce wai ɗan auta ne zai mata nasiha.